Wattaqullah.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Wattaqullaha, dan haka ku ji tsoron Allah. Ana yau maimaita mana sha'anin takawa. Allah ya taimake mu da tsoron sa. Dan hidin mai tsoron Allah to zaka same da saukin lamari. Kuma zai zama mai adalci. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Allazi tasaaluna bihi, wanda kuke tambayar junan ku domin shi, ka ce wani dan Allah kai min kaza, dan Allah ku taimaka min, dan Allah yi min kaza, dan Allah ku turo min nan. In dai Ubangiji yana da kima da zaka ce ai maka abu domin shi kuma ai ma, kana da kima da zaka roƙo domin shi, to ya kamata kai ma ka ji tsoron sa, ka bi umarnin sa. Wala arham, kuma ku ji tsoron Allah, kar ku yanke zumuntar da ke tsakaninku. Allah yana kira mu mu rinka zumunci. Ƴan uwanka ka riƙa girmama su, in ya dace a taimaka, a riƙa taimaka musu ta kowace irin fuska da sakin fuska. Idan zumunci yanzu ya karanci. To saboda haka ana kiran, wato abin da ake nuna mana a wannan aya, kar mu yanke zumunta. Ai an ce yanzu da su biyu ne, ta jikinsa aka fidda maza da mata. Ashe kaga asalin mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Saboda haka yanzu in kai ƙarya ɗan uwanka kai wa ƙarya, in ka shiryo dabara ƴan uwanka ki shirya dabara, in kai algus kai wa ƴan uwanka algus, in kai girman kai ƴan uwanka ke wa girman kai, in kai mugunta ɗan uwanka kai wa mugunta, ina riba ana? Shine ya ce ku ji tsoron Allah, ku sadar da zumuncin da ke tsakaninku na ƙaunar juna, na girmama juna, ku taimaka juna.
Na'am.
In kai faɗa da ɗan uwanka kuke rigima, ina riba a wannan? Wal arham, inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah ya tabbata gare ku mai kula da ayyukan ku ne ku bayi, ai hafizan li a'malikum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
To Allah ta'ala yake mana wa'azi bayan an mana shimfiɗa. Allah yake waɗanda suke da marayu a gidajensu, yara ne ƙanana marayu, ubansu ya mutu, kila uban ku ɗaya kai ne babba, aka ce ka kula da kayansu, ko ƴaƴan wa, ko ƴaƴan kane, ko ƴaƴan uwa. Abinda ake cewa maraya wanda ba shi da uba, shi ma kuma kan ya balaga. Dan in ka riga ka balaga ko iyayenka na nan, so ake ka ba su ba su baka ba. Kai ma ka fara sakayyar abin da kuma suka yi ma. A riƙa bin iyaye wajibi ne ƴan uwa, a riƙa faranta iyaye, a riƙa biyayya ga iyaye ƙwarai, dan Allah yakan fushi da fushin su, yakan yadda da yadda su. Su ne foundation ɗin komai, ba a wasa da su. Shine Allah yake to marayu da suke hannunku ku mummune, wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Dukiyar da aka raba aka ce wannan gadon sa ne, lokaci ya yi hankali, to a ɗau dukiyarsa a bahi iza balagu rashidina. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kar ku haɗa haram da halak. Al-khabis shine mummunan abu, bit-tayyib kuma mai kyau, tayyib shine naka, kabis kuma ya zama na maraya, a gurin ka ya zama kabis. In ka ɗauko ka ci ta hanyar da Allah bai ce ka ci ba, shine ka ci mummunan abu, ka ci haramu. Shine Allah ce kar ka haɗa mai kyau da mummuna, ka ci ta hanyar da Allah bai ce a ci ba, kamar yadda yake faruwa. Wala taqulu amwalahum ila amwalikum, sannan kar ku haɗa dukiyar maraya zuwa ga taku. Kaji fa, wato ana samun dacen aka ce masu dabbobi, ya tara dabbobi ga na maraya an bayi, in zai sai da ta maraya cikakkiya, sai duba ramammiya kanjamammiya a nasa, sai ya kamo ya ce ga ta nan na mayar mar. Bayan ya duba ta maraya babba ya sayar, ya biya bukatarsa, sai ya duba lalacacciya a tasa ya ce ga ta nan, ai masha ruwa magirmi ne. Allah ya ce kar ku yi wannan. Innahu, cin dukiyar maraya, kana huban kabira, zunubi ne mai girma a wajen Allah.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Gyara, an zauna isa haka.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wa in kibtumu alla tuqsidu fil yatama, Allah ya ce in kuma kun ji tsoro ba za ku gudanar da adalci ba cikin sha'anin yatama, mareniya. Mace ce mareniya a gidanku, ta isa aure za ku aurar da ita, sai kuka yi niyya bari ku yi haɗin gida, kila kai za ka aura, kila ƙaninka, kila wanka, kila ɗanka, kila musulunci bai hana ku yi aure kai da ita ba, to kuna so za ku yi haɗin gida, to Allah ya ce da Allah ku zartar da adalci. Kaga yanzu abu ne a gida, tuwo na mai na ko kai ne mai bayarwa, kai ne mai karɓa.
To kila irin ta yadda take nan da unguwa kuka je kuka kashe dubu kaza, 50,000, 100,000, dubu kaza ko? Saboda haka sai Ubangiji yake gaya mana, in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba game da sha'anin auren mareniya, ba fa ita kadai ce mace ba, Allah bai kuntata muku ba. Fankihu, ku je mun ku auro a wani dangin, a wani garin, ma ɗabala kun minan nisa'i, waɗanda suka yi muku daɗi cikin mata suka burge ku, dan musulunci baya son auren dole. Maimakon ku aure ta ku tauye mata haƙƙinta, ya kamata a bata sadaki 20,000, sai kuka ce 3,000. Allah ya ce kar ku yi wannan. In kuna gudun ba za ku zartar da adalci ba cikin sha'anin auren mareniya, Allah ya ce ku je ku auro kuma ku batta a zo a nema a hannunku. Ku auro masana ko biyu, an yadda mai mata biyu a musulunci. Wasu lasa an yadda mai mata uku uku. Wa ruba an yadda mu jera mata hurhudu, amma wala tazidu ala zalik, ba a ƙare kan mace huɗu, kususiya ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa in kibtumu Allah ta'dilu, Ubangiji ya ce kuma nan ma in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, dan ba a san mu zalunci junan mu ƴan uwa. Eh, Allah ya haranta zalunci a karan kansa, ya sanya ya tsakanin mu ma haramun ne. Eh, kana nufin Allah ya ce in kun ba za ku iya gudanar da adalci ba cikin sha'anin matan naku guda biyu ko uku ko huɗu, to fa wahidatan, ku aure ɗaya ku yi haƙuri, domin in matar ka ɗaya ba zancen ka je can ka tauye mata haƙƙinta. Eh, adalci da ake magana ga mai mace biyu ko uku ko huɗu, fihinna game da su bin nafaqati, kamar ciyarwa, shine adalcin, abin da wannan ta ci shi wannan za ta ci, kar a samu bambanci. Eh, kar a samu wannan. Wal qasami, da rabon kwana, kwana biyu a nan biyu a can, ko ɗaya a nan ɗaya a can, ko uku a nan uku a can, tunda shari'a bata ce adadin kwana kaza za a yi ba, kai ne za ka yanke ko su su yanke, ku shawara. To nan ma kai adalci. Yawa, sai kuma sutura, nan ma ana so kar a yi fifiko, ya zama to ko ba iri ɗaya ba kuɗin su ya zama iri ɗaya. Wannan yadin 2,000 ne, to can ma ya zama a tamfar 2,000, shadda 2,000 ce nan ma, ko kuma ya zama iri ɗaya anko da aka saba kenan ko, amma ankon ba wajibi ba ne. Yawwa, in dai suna son, shine ake nufin lalle ne mai adalci. Shine ce fa in kibtum wa Allah ta'dilu fa wahidatan, ku auri ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko abin da hannunku i mallaka, min al na bayi kenan. Eh, domin izlaysa lahunna min al huquqi ma lizawjat, baiwa wato kafin bature ya zo ya kori bauta kenan ko za a ba maganar bayi. To kaga adalcin da aka ce kenan ayi. Akwai kuma wanda ba a zarge ka ba kamar na zuci. Na annabi Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Eh, ba za ka iya jere ƙaunar matanka ba ko da ka so ka haka. Ma'ana kila a samu bambanci in kana tare da mata, ta yi ka so su duka, kowace kana son ta mutuƙar so yadda kake son wannan, ta yi kuma a samu shugaba a zuciyarka, dan ta yi halin su ba ɗaya ba ne ko. Wannan ta iya magana, ga tausayi, ga sakin fuska, wannan kuma ba haka take ba, kila ba ta tausaya ma, ba ta da sakin fuska, kila ma kazama ce, wannan ko ba kazama bace, kai baka san kazanta. Kaga to ana ake samun bambanci na jan hankalin ɗa namiji, abin da mata mafi yawa ba su gane ba kenan. Ba abin da ake mallakar ɗa namiji sai biyayya. Matukar mace na bin mijinta tana faranta mar, ta za ta mallake shi insha Allah. Eh, to shine kaga a nan sai a samu bambanci. To wacce take so kuwa ce sai ta kuma ta ɗauki shi in wata ce, maimakon ta yi abin da waccan take yi, kila a ɓoye ta mata ta ma siyaya ta saye ka, ta ma siyasa ta saye ka, ita kuma ba ta yi ba, sai kuma ta zama abokin faɗa ne ya zo. To Allah dai ba mu zaman lafiya. Allah ta'ala ya ce aw ma malakat aymanukum zalika adana Allah ta'ulu, ka auri mace uku huɗu ko ƙwaya ɗaya ko ku tsaya kan sadaka. Allah ya ce shi yafi daidai, ba za ku auri mareniya dai ku karkata ku zalunce ta a kama ku ba.
وآتوا النساء صدقاتهن نهلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
A musulunci ba a aure sai da sadaki. Liman ma ya ce wala nikaha illa bi waliyin wa sadakin, lokacin ɗaurin aure ana faɗin wannan ko? To idan aka ce ka ba da sadaki an ɗauro aurenka, to kai wannan wani nauyi ne na wajibi ka sauke shi a wuyanka. Ita kuma in an bata kyauta ce Allah ya bata, ba ku kuka bata ba. Shine Allah zai gaya mana in za ku yi aure, tunda an ce biyu ko uku ko huɗu ko ita wato mareniyar, Allah ya ce wa atun nisa, ku baiwa mata sadukatihinna sadakin su nihilan, kyauta ce gare ku. A adiyatan an ɗibi nafsin kenan. Ku ba su kyauta ce daga Allah. Fa in ɗibna lakum an shay'in minhu nafsan, in ita ce bisa daɗin rai ta ɗau wani abu ta bai mijin bayan an bata, ta ce ga kuɗi ba abin da zan yi da su, ka riƙe mana, ko ka siyo abinci, ko ka ɗinki, ko ka je ka ƙara jarinka.
Ta ɗau kyauta ta baka duka ko kaɗan, fa kuluhu, ku karɓa ku ci. Hani'an mai daɗi, mari'an mai kyakkyawan ƙarshe, ma'ana mahmudul aqibati. Eh, mai kyakkyawan ƙarshe. La darra fihi alaikum fil akhirah, kiyama ba za a ce ka ci haramun ba, haƙƙi ne ta baka waye ka karɓa. Ashe wannan aya tana jan hankalin mata su riƙa kyauta ga mazaje. Idan kyauta tana ƙara soyayya. Shi da ya ganki ya ce yana son ki, kila wani ya ganki tsantar da ya wuze. Iya buƙata iya ƙauna ki, kin masa. Kin kina abin nan yake ta fama ayi wannan ayi wannan. Ƙarya da gaskiya duk yadda zai burge ki nema yake. Aka ce yau ga ki ya zo ya kawo ɗaki ko ya gina ko ya kama ya saka ki a ciki. Ya ba da sadaki, ya yi lefe, ya yi kaza, ya girmama iyayenki. To kuma heme, kuma duk mutumin da aka ce an ɗaura mara aure an kawo masa mace an haɗa shi da aiki. Yasa aka ce duk wanda ka bashi yarka ya riƙe ta, to in ka gan shi girmama shi. Eh, wannan haka yake. Mu riƙa girmama juna. Ke ma kuma yanzu iyayensa sun zama iyayenki. Kannansa kannanki ne, yayinsa yayinki ne. Yanzu kuma ke ma iyayenki iyayensa ne, yayinki yayinsa ne, kannanki sun zama kannansa, da an zama ɗaya. Ai kowa yana alfahari da uwa da uba, ka ce uwata da ubana ko? To da babarki da babanki ko da babarka da babanka ba su san juna ba sai dalilin aure. Ashe mutukar aka ce wannan matar ka ce kai miji, yanzu kun zama ɗaya kuma. Eh, sai girmama juna, sai alkhairi. To shine Allah yake nuna mana, mutukar an ce mace ta zo ɗakin miji aiki fa ya same, in kaga ta buɗe baki ko ta tashe shi ya fita ko ya aika. Ko ba haka ba ne zamanin yanzu? In kaga ta buɗe baki cewa za ta yi baka nanzir, ba mu da ici, shinkafa ta kare, ba mu da fulawa, ba gari, ba taliya, ba omo, ba sabulun wanka, ruwan aikin kenan babu babu babu. Ai shi yasa yanzu in aka ce wannan mace ce wannan mijinta, yanzu mata ne suka aza mazaje, ba maza ne suka aje mata ba. Eh, in kin ga mijinki ko kun ga mijinku, ku kuka ajiye yanzu ba shi ya ajiye ku ba. Zaman ku yake a garin. Kullun ya fita don ku ya fita. Ashe wannan lalle ku riƙa tausaya masa. Eh, ka duba irin gwagwarmayar da maza ke fama don neman abinci. Kuma Allah sarkin daidai, kowa ya ba shi aikinsa. Kai ma yanzu wannan yaran da aka haɗa ta da su, in an ce zauna kai gadin su kwana 3, an haɗa ka da aiki, kowa da nasa aiki. Eh, to shi yasa aka ce mace ta riƙa girmama miji. Eh, saboda haka aya tana nuna mai kyautar tana ƙara soyayya, ko da zaman yau da kullum. Ya saba mai wadata ne kullum ya ba da 500 ya fita, wani 300, wani 400, wani ma naira 100, gwargwadon samunsa. To kullum ije i dawo kullum. Yau sai ya ce yau bai tashi da kuɗi ba. Ta irin wannan in yan naira ya ce sa kuɗin ka tafi da shi aljihu da lafiya. Ranka ya daɗe. Me ya faru? Ka je dai za a yi abinci insha Allah. Ya zo ya tadda abinci gyararre, ba zai ji daɗi ba. To ta samu lada. Dama mace ta ci da mijinta abu biyu, ko kyauta ko sadaka. Eh, to yanzu ina mai ƙoƙari ce ma za ta ce bari zan ranta maka. Sai dai baka biyan bashi, sai ta goranta masa. Eh, to kaga dai aya tana nufin mata su riƙa kyauta ga mazaje, saboda ku kuka ajiye shi ba shi ma ajiye ku ba yanzu. Don kullum zaman ku yake a garin. To dukan mu dai Allah ya ba mu zaman lafiya, wanda ba su gane ba Allah ya ganar da su. Eh, Allah ya ba mu nasara.